Misalin a fili yake, a fili yake. Kai ne na zo na ɗauki misali sai na zo na ɗauki naira miliyan 1 sai na baka. Da na ɗauki naira miliyan 1 na baka, na ce maka gashi wannan na baka kyauta. Da Allah ka je ka yi tunani da nazarin ka, waye baka? Allah ne ya baka ko ni na baka? Haƙiƙatan waye baka? Allah ne ya baka, tabaraka wa ta'ala. Amma waye sababin da dukiyar da Allah ya baka ya zuwa hannunka? Ni. Amma in ka fita zaka dinga zuwa kana yawa gari ne kana cewa Allah ya ban miliyan 1, ko zaka dinga cewa Abul Fati ya ban miliyan 1? Abul Fati zaka ce. Hatta ko da gabana ka zo sai na ce maka a ga miliyan 1, sai ka zo ka ce to kai ni fa ba kai ka bani ba, Allah ne ya bani. In ina da hali sai na ƙwace. Na san Allah ne ya baka, amma ta nunwa da haka duk abin da ɗan adam ya samu, ba annabi ba, shugaban dukkan halittu, a je manzo Allah gefe, duk abin da ɗan adam ya samu, ko me ka samu, Allah ne ya baka. Ko me ka samu, Allah ne ya baka, amma ta hannun wa? Ta hannun bayi. To sai aka zo aka samu manzo Allah yana da wani mukami, sai ka zo kana yi wa annabi gori, ko shi bai isa yi kaza ba sai Allah ya mai kaza. To ƙarya kake yi. Dama ai akwai abin da ba Allah ba ne yake komai, Allah ne yake yi. Da ka faɗa haka, annabi kake so ka walakanta. Kamar yadda idan na baka kuɗi sai ka zo kana ce min ba ni na baka ba, kana min tsawa kana cewa Allah ne baka, dole zan ƙwace kayana, baka mutunta ni ba. To ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ba da kyauta aljanna, ka zo kana cewa kowa na bai isa ba? Me ya kawo kalman bai isa ba? Me annabi ya tsole maka? Me ya tsare muku? Wahabiya, me manzo Allah ya tsare muku? Wannan duk abin da kuke da sunan sunnar kenan, ita ce sunnar. Wannan shine dama sunnar. Batun ceto ba wanda ya san hatta ceto. Me ya kawo batun ceto? Saboda ka gane dama shi Sheikh Nuhu Sharubutu a mazauninsa na masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fito yayi magana, to dama ana so a kai wa annabi hari. Da ana so a kai annabi hari, da aka rasa yadda za a yi, sai aka fake da Sheikh Nuhu Sharubutu, sai aka cilla kan manzon Allah. Shine abin da Dr. Jaki yayi. Ku nemi hayaniyar da yayi yau da sunan huɗu ba, ku ji hayaniyar da yayi da sunan huɗu ba. Abin da yake nan, abin da yayi wa manzon Allah, wallahi kowa ya nema ya ji. Annabi bai isa yi ceto ba sai da izinin Allah. Waye faɗa? Dama ya ce manzo Allah yana yin wani motsi ma ba tare da izinin Allah ba. To amma meye na fitowa sai ka kaskanta annabi? To wannan shine tauhidin da wahabiya suke kira, ga wanda bai sani bai sani. In ka ji suna kira tauhidi tauhidi, ma'anan tauhidin ka rushe annabi sallallahu alaihi wasallam, wai da sunan ka kana bin Allah ka tsayar da tauhidi, sai ka rushe annabi. Kuma a nuna mana wani ba wahabiyan da bai rushe annabi ba kafin ya yi da'awan tauhidi. A nuna mana tun daga kan Ibnu Taymiyya har zuwa yau. Kar su dan Abdul Wahabi sarkin yanka su ji labari, sai da suka rushe annabi tsaf sallallahu alaihi wasallam, sannan suka ce za su tsayar da tauhidi. Annabi dama yana yin wani abu ne ba tare da Allah ya sa shi ba. Kai ma yanzu komin motsin da zaka yi, kai hatta kafiri, kafiri bai yi kafirci ba sai da Allah tabaraka wa ta'ala iradarsa ta so yi kafirci, domin akwai bambanci tsakanin iradar Allah da izinin Allah. Duk abin da hatta kafiri baya kafirci sai da Allah ya so yi kafircin, amma kuma Allah bai mai izini ba. Shine alfarqu bainal iradati wal izni. Wannan kan karanta tauhidi, ba irin tauhidin wahabiyawa ba mahaukata, zaka san wannan common tauhidi, ƙaramin abu. Gashi na ibtida'iyya ana karantar da yara komai, hatta kafiri, kafircin kafiri fa sai Allah ya so tukunna yayi kafircin. Haka ni ma musulunci na sai Allah ya so. Me kisa in yayi kisa sai in Allah ya ga dama ya so kisan ya zarto. In Allah bai so ba, kisan ba za ta yiwu ba. Tare da cewa Allah bai yi izinin kafirci ba, bai yi izini a yi kafirci ba, bai yi izini kuma a yi kisa ba. Alfarq bainal iradati wal izn, a bambance wannan, Dr. Jaki. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin wani abu ba tare da umarnin Allah ba, wa ma yantiqu anil hawa. To me ya kawo ka yi wa annabi gori? Ka tsaya mana akan malaman da aka yi magana, ana magana, amma ku shigo da manzon Allah. Sannan babban abin takaici, babban abin takaici, dan ka gane ba wahabi sharrin sa yafi na shedan, sharrin ba wahabi yafi na shedan. Ka gane babban abin takaici, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suna cewa suna bin sunnar manzon Allah, amma gashi a cikin sunnar. Ƴan uwa, mu ɗauki hadisai biyu, mu ɗauki hadisai biyu, hadisi ɗaya cikin Bukhari, ɗaya cikin Muslim.
Hadisan suna da yawa. In nace zan kawo irin hadisan da manzon Allah ya bada aljanna, sai na kawo hadisi sama da 20, sai na kawo sama da 20. Amma mu bada wannan dogaye guda biyu a mazaunin samfur. Annabi ya bada aljanna. In ka kira bada aljanna shirka, manzon Allah kake zagi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi kake zagi. In kuma ka zagi annabi, Allah ka zaga. A shi annabi ne ana mai wahayi. Oh, to dama ana yin wahayi da shirka. Dole za ku ansa wannan tambayan. Ana yin wahayi da shirka? Ƴaƴan bayi. Ƴan uwa, ku duba wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Sa'id ibn al-Musayyib wanda Bukhari ya fitar, Muslim ya fitar, daga Sa'id ibn al-Musayyib zuwa malamin sa Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, yace annahu tawadda'a fi baitihi. Ku ji hadisin nan da kyau, za ku sha mamaki. Annahu tawadda'a fi baitihi, shi Abu Musa al-Ash'ari yayi alwala a gidansa, summa kharaja, sai ya fita. Faqala, sai ya ce, la alzamanna rasula, yau zan makale wa annabi, duk yanda annabi yake zan lizimce shi, zan kasance tare da shi. Wala akunanna ma'ahu yaumi hadha, yau throughout gaba ɗaya zan kasance tare da manzon Allah. Faja al masjida, sai Abu Musa al-Ash'ari ya zo masallaci alaihi wa sallam, ya tambayi manzon Allah ina annabi. Faqalu kharaja wajjaha huna, suka ce manzon Allah ya fita yayi nan. Qala fa kharajtu ala atharihi as'alu anhu hatta dakhala bi'r arisin. Yace sai na fita na bi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ta tambayan ina manzon Allah yake, har sai da manzon Allah ya je gurin rijiyan Arisu ɗin nan, bi'ir Arisin tana nan a Madina, wanda ya je yanzu in Allah ya kai mutane, Allah ya maimaita mana, za a ganta. Qala, sai ya ce fajalastu indal babi. Da na ga manzon Allah ya shiga wajen wannan rijiyan, yace fajalastu indal babi, sai na je sai na zauna a kofan gurin da rijiyan take. Yace wa babu hamin jaridi, ƙofar rijiyan wajen da aka yi ƙofar an yi ta ne da tankar dabino. Hatta qada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam hajatahu, har sai da manzo Allah ya gama biyan buƙatar sa, wata wadda'a, annabi yayi alola. Fa qumtu ilaihi, sai na tashi na tafi gurin manzon Allah. Fa iza huwa qad jalasa ala bi'ri arisin, sai na ga manzo Allah ya zauna akan wannan rijiyan Arisu ɗin. Wata wasata quffaha wa kashafa an saqaihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a saman rijiyan yanda aka ɗan kewaye ta, annabi kuma ya kwaye saƙaihi, maƙyangyamansa, sallallahu alaihi wasallam, kaman ya ɗaga izarinsa sama. Wa dallahu ma fil bi'ri wa saƙaihi, wato maƙyangyamansa, annabi sai ya zira kafafunsa sallallahu alaihi wasallam a cikin rijiyar. Qala, sai ya ce fa sallamtu alaihi, sai na yi wa manzon Allah sallama. Summan saraftu, yace sai na juya. Fajalastu indal babi, yace sai na je na zauna a jikin ƙofa. Fa qultu, sai na ce la akunanna bawwaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yau ni zan zamanto mai wa annabi gadin ƙofa, in ji Abu Musa al-Ash'ari. Fa ja'a Abubakar, ina cikin haka sai ga sayyidina Abubakar ya zo. Fa da fa albaba, sayyidina Abubakar sai tunkuɗa ƙofar. Fa qultu, sai na ce man haza, waye wannan? Fa qala, sai ya ce min Abubakar, sayyidina Abubakar ne. Fa qultu ala rislik, sai na ce to dan dakata. Qala, sai ya ce summa zahabtu, sai na tafi. Fa qultu ya rasulallahi, nace ya ma'aikin Allah, haza Abubakar, ga sayyidina Abubakar, yasta'zinu, yana neman izinin zai shigo. Fa qala, manzon Allah sai ya ce i'izallah wa bashirhu bil janna. To ku ji na farko, manzon Allah ya ce i'izallah, kayi mai izini ya shigo, wa bashirhu bil janna, kayi mai albishir an bashi aljanna. Allahu akbar! Ina wahabiyawan suke? Annabi bai kai yayi ba, gashi Bukhari da Muslim. Da izinin Allah. Dama wa ce ba da izinin Allah ba? Kai maganar da kake da izinin babanka kake ko da izinin mamanka? Da izinin Allah kake yi. Komai na manzo Allah da izinin Allah ne yayi. Tunda Allah ya ba annabi, me ya yi wa annabi hassadan bai kai yayi ba sai Allah ya mai izini? Dama wa ce ba da izinin Allah yake yi ba? Ceto bai kai yayi ba sai Ubangiji.